Amma mu ware miliyan 10 mana, mu ce gashi wannan, ku yi haƙuri ku je ku raba, Allah bai sa akwai rabonku a ciki ba, amma ƙur'ani ya ce mu taimaka muku, ya ce ku faɗi magana mai kyau. Ma'ana kenan yana nuna mana gado, suwa suke cin gado? Su ne mutane na musamman. To shine Allah ya kira Alƙur'ani da miras. Summa awrasnal kitaba, Allah ya ce sai na gadar da wannan littafi. Saboda idan an ce mutum ya gaji abu, to asali yana da alaƙa da abun mai ƙarfi ne. Ranan tashin alƙiyama, in Allah ya da dukkanmu nan da iyayenmu da ‘yan uwanmu da yayunmu, Allah zai sa mala'iku su kira mu zuwa ga aljanna a mazannin gado. Wa nudu an tilkumul jannatu uristumuha bima kuntum ta'malu. Ya kira mutane zuwa ga aljanna, muminai, ce ga wannan aljanna an gadar muku saboda aikin da kuka yi a duniya. Yaya aka yi aljanna ta zama gadonmu? Saboda babanmu Annabi Adam shi ya fara zama a gidan aljanna. Mutum kuma yana cin gadon mahaifinsa ne. Allah kuma ya faɗa cewa duk wanda ya bi shiriyan da aka kawo bayan zuwan Annabi Adam, to duk wanda ya bi wannan shiriya yana daga cikin wanda fala ya dhillu wala yashqa. Kenan yanzu za mu shiga aljanna a mazannin gado na babanmu. Kaga aljanna special abu ne, sai Allah ya kira ta da cewa gado. Kenan wa awrasna al-ardha natabawwa'u min al-jannati haythu nasha. Allah ya gadar mana da gidan aljanna, muna watayawa da gwangwajewa da hutawa da shaƙatawa da morewa iyayen da muka so. A aljanna ba limit, kar ka taba kaza, kar ka yi kaza, komi a gidan aljanna naka ne. Nan ne duniya aka sama dokoki don ka gyara wancan, za ka taba kaza a ce abin nan. To wannan dalilin yasa Allah ya kira Alƙur'ani da cewa Alƙur'ani ma'ana miras ne, gado ne. Summa awrasna alkitaba alladhina istafaina min ibadina. Suwaye Allah ya gadarwa wannan littafi? Sai Allah ya faɗi siffa na biyu, alladhina istafaina min ibadina, waɗanda na zaɓa cikin bayina, wanda na me na zaɓa cikin bayina. Idan ka ji Allah ya yi amfani da kalman ma'ana istafa, ma'ana ba a sauke ta akan kowa sai wani mutum na musamman. Inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imrana ala alamin dhurriyatan ba'daha min ba'din wallahu sami'un alim. Kaga inna Allah astafa Adam, Allah ya zaɓi Annabi Adam, watan zaɓi na musamman cikin bayi. Allah ya zaɓi suwane da suwane kamar yadda ayan ta faɗa, duka wannan zaɓi saboda abu ne na musamman. Aka gaya wa Maryam ma inna Allah astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamin. Maryam mamar Annabi Isa, tunda kika kare mutuncinki, kika zama sali har baiwa, Allah ya zaɓe ki, Allah ya tsarkake ki, Allah ya miki zaɓi na musamman a cikin duk mata da suke zamaninki. Ma'ana ita kaɗai ce mace da aka kira sunan sura da sunanta, kai kusan ita ce mace da aka kira sunanta ƙarara a cikin Alƙur'ani. Hawwa'u mamar duk duniya ba sunanta a cikin Alƙur'ani sai dai zamiri. Wallazi khalaqa minha zawjaha liyaskuna ilayha, mana zawjaha ɗin nan Hawwa'u ne, abokiyar gwami na zama na Annabi Adam. Wa ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna, kaga a zawjukan nan ana nufin Hawwa'u ne, amma an kira sunan Annabi Adam, amma ita ba sunanta. Aisha ba sunanta a Qur'ani duk da darajar Aisha. Khadija babu sunanta a Qur'ani duk da darajar Khadija. Babu Ummu Salma, babu Sauda, babu wance, babu wance. Asiya duk darajanta nan, duk gwagwarmaya da ta yi da Fir'auna, babu sunanta a Qur'ani. Wa daraba Allahu masalan lilladina amanu imra'ata fir'auna, qala imra'ata fir'auna. Amma Maryam sai da aka sa suna suratu Maryam. Inna Allah hastafaki wa tahharaki ya Maryamu qunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar rakin. Sai Allah ya kira sunanta karara. To kenan yana nuna maka me zaɓi.
Da aka zo isar da saƙon Allah, sai Allah ya ce Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah yana zaɓa cikin mala'iku. Ma'ana ba dukkan mala'iku ne Allah yake ba su wahayi su kai wajen manzanni ba. Sai annabi, ai sai mala'ika Jibril babba ne. Ba kowane annabi ne, ba kowane mala'ika ne Allah ya ba shi tsaron wuta ba, ba kowa Allah ya ba tsaron aljanna ba, ba kowa ne kiramin barara ba, ba kowa ne kaza ba. Ma'ana hatta a cikin mala'iku akwai waɗanda Allah ya zaɓe su suna aiki na musamman. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan, Allah ya ce wa minan nas. A cikin mutane ma Allah yana zaɓen waɗanda ya ga dama. Isa Allah ya zaɓi annabi Nuhu, Allah ya zaɓi annabi Adam, Allah ya zaɓi annabi Hudu, Allah ya zaɓi annabi Ibrahim, Allah ya zaɓi annabi Salihu, Allah ya zaɓi annabi Shu'aib, Allah ya zaɓi annabi Isa, Allah ya zaɓi annabi Musa, Allah ya zaɓi annabi Isa, Allah ya zaɓi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan zaɓin da Allah ya mar nema ya sa aka yi hasada da shi, ce ya za a yi a zaɓi Muhammadu bayan ya tashi maraya, bayan gawa ne gawa ne. Allah ya ce ahum yaqsimuna rahmata rabbik nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Ba su suke raba rahmar Ubangiji ba, musamman annabta. Allah ya ce ni nake rabawa in ba da ita ga wanda na ga dama a nan duniya. Kaga kenan me? Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Ma'ana in kaji Allah ya yi magana da kalman istafa, to yana nuna me? Wannan wasu mutane ne na musamman da Allah ya ga dama ya musu zaɓi na musamman. To shine Allah ya ce summa awrasna alkitaba alladhina istafaina, sai Allah ya ce min ibadina. Ma'ana wannan min ibadina idafatu tashrif. Allah ya danganta bawa zuwa wurinsa, wannan wani jinginawa ne na girmamawa. Allah ya ce min ibadina, daga cikin bayina. Ma'ana wannan min ɗinnan tabi'idiyya ce, ma'ana ba dukkan bayi ba. Yanzu jama'a duk mutanen gari, duk ɗaliban Gombe ne mu nan, ai ba mu kai ushiri ba, amma balagu mi'shar, ɗaya bisa cikin goma ba mu kai ba. Amma zaɓi ne na Allah, Allah ya ga dama yayi wannan. To da Allah ya faɗi wannan sai ya raba masu karatun Alƙur'ani kashi uku. Allah ya ce faminhum zalimun li nafsihi, akwai wanda yake zalintan kansa da kansa, zalimun li nafsihi, Allah ya sa ba ma ciki. Wa minhum muqtasid, sai Allah ya ce akwai wanda yake tsaka-tsaki, mana shi baya cikin azzalimai, baya cikin na gaba-gaba. Na uku, wa minhum sabiqun bil khairati bi iznillah, akwai wanda ya riga ya tsere yayi nisa, amma shi ma ba da iyawansa ba, da yardar Allah. Waye ne zalimun li nafsihi? Malamai suka ce zalimun li nafsihi shine wanda yanzu ga ka yaro ɗan ƙarami, a baka abinci a gida, a ɗinka ma kaya, a biya ma kuɗin makaranta, ko ba haka ake muku ba? A muku kayan sallah, in ba ku da lafiya a kai ku asibiti, duk wannan haka ake muku. In za ku je makaranta a ba ku kuɗin breakfast, duk wa'annan abin da ake muku kenan. To amma idan mutum zalimun li nafsihi ne, zai iya yin haddan shafi guda a rana sai ya ƙi ya je ya yi rabin shafi, ko kuma zai iya haddan shafi sai ya ƙi, sai ya yi sati ya yi shafi guda. Ma'ana da satin nan ya kai a ce ya yi shafi guda nawa? Shafi 7. Duk wanda ya shafi 7, shafi 3 ne ya rage masa ya samu izu. Don mafi rinjayen izun da ke cikin Alƙur'ani da wannan mushafi na Rasumul Usmani, shafi 10 shine izu guda. Kenan idan kullum mutum zai haddace shafi, in yi kwana 10 ya yi izu guda, in yi wata ɗaya ya yi izu 3 lafiyayyu. Zai iya wannan sai ya ƙi. Malamai suna cewa walam ara fi uyubin nasi aiban ka naqsil qadirina ala tamami. Babu aibi duk duniyan nan kaman wanda zai iya cikawa ya rage. In dai zaka iya cika abu ka cika ka rage, to ka shiga cikin layin aibu. To wannan shine zalimun li nafsihi. Ma'ana zaka iya shiga daura, zaka iya shiga kam, Allah ya baka ƙwaƙwalwa za ka iya yin hadda, sai ka ƙi yin hadda, to ka zama zalimun li nafsi. Baka zalunci kowa ba, ba a ce zalimun li abihi ba, zalimun li ummihi, zalimun li ummatihi, zalimun li ashiratihi, la, innahu zalimun li nafsi. Bai zalunci kowa ba a nan, ya zalunci kansa da kansa. Akwai wanda yake so ya zalunci kansa? Babu. Na biyu, wa minhum muqtasid. Akwai wanda shi kuma yana nan tsaka-tsaki. Shi ga wasa ga karatu. Yanzu wani an kawo shi kam ɗin nan da za a yi awa 24 nan, iyayenka sun sallama. Kun ga akwai lokacin hutu, akwai lokacin bacci, akwai lokacin karatu. Mun taɓa yin daura a Ramadan, daga 1 ga Ramadan zuwa 20 da Ramadan. Amma mun samu wayanda suka yi sabuwan hadda izu 11, izu 12. Kenan yanzu wata kamar mu ce wani in ya dage kuma su fakar kumanta akwai azumi. Sannan muka yin dauran nan ne daga ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 12, aka samu suka yi izu 11, 12. To idan za a baka awa 24 kuma ka yi, to a kwana 10 ya kamata akalla ka yi izu 10 sabuwar hadda aiko? Aƙalla kenan, aƙalla kenan, aƙalla kenan ka yi izu 10 sabuwar hadda. Idan mutum ya yi izu 10 sabuwar hadda, ai a wayannan kwanaki 10 za mu ce madalla, a kullum mutum zai yi izu guda kenan. Kuma in ya dage din zai yi. Me yasa? Idan ka cire wasa, ka cire tunanin gida, ka rage bacci, ka rage ɗiban girki, to za ka yi. To Allah ya yi magana na tsakiya, wa minhum muqtasid, akwai wanda shi yana nan tsaka-tsaki. Na ƙarshe, Allah ka sa mu ne. Allah ya ce wa minhum sabiqun bil khairati bi iznillah. Akwai wanda ya tsere wa na farko, ya tsere wa na biyu da izinin Allah, ba da iyawansa ba. Sai malamai suka yi wani misali, suka ce yanzu waye baya son kuɗi a nan jama'a? Ku ce mun babu. Kowa yana son kuɗi ko? Allah ya ba mu masu albarka. Yanzu sai wani ya shigo masallacin nan, sai ya ce jama'a a fito bakin masallacin nan. Sai ware rafa ya ce wannan 'yan dubu dubu ne, muka gansu gau. Ya ce waɗannan 'yan 500 500 ne, ya ce waɗannan 'yan 200 ne. Sai ya watsa ya ce kowa ya tatsintan iya abin da yake so, kuɗin nan ba zai ƙare ba daga nan har safiya. Zalimun li nafsihi da ya zo sai yana ta ɗaukan 'yan 200. To wannan shine zalimun li nafsihi. Kaga amma misalin yadda zaka gane ƙararra kenan. Muqtasid shi ko diyan da ga 'yan 500 ita yake ɗauka, amma sabiqun bil khairati duk yanda ya ga 'yan dubu yake ɗauka. To mu ɗauka yanzu jama'a, in daga yanzu wannan yana ta tsintan 200, wannan yana ta ɗaukan 500 500, wannan yana ta ɗaukan 1000 har gari ya waye, waye mai kuɗi a cikin waɗannan uku? Kar ka manta kai mai 200 sai ka tsinci biyar yake daidai da ɗayansa. In ka tsinci biyar ya tsinci biyar, kana da 1000 yana da nawa? 5,000. Sabiqun bil khairati bi iznillah. Mai 500 500 in ya ɗauki biyar, mai dubu ya ɗauki biyar, wannan yana da 2,500, wannan yana da 5,000. Sabiqun bil khairati bi iznillah. Ina ga ai duk misali da ya kai a ce mun gane da wannan. To idan ya zama haka, shi karatun Alƙur'ani, amma saboda rahamar Allah da Allah ya gama wannan sai ya ce duka jannati adanin yadkhulunaha, dukka wa'annan zalimun li nafsihi, muqtasidun, sabiqun bil khairati bi idhnillah, jannati adnin yadkhulunaha. Imamu Shankiti ya ce wannan wawun din ta dace an tuktaba bima'il ainayn, ma'ana a rubuta wannan wawun din da ruwan ido. Kasan ruwan ido ya fi ruwan zinariya muhimmanci, domin in ruwan idonka ya kafe, idonka ba zai yi motsi ba. Idan idonka ya mutu, akwai likitan da ya isa ya da wannan ido? Babu. Ashe kenan wannan girman wawun din, saboda rahamar Allah, duk da a lahira ba matsayinsu ɗaya ba, Allah ya ce duka za su shiga aljanna, dan ya dukuluna hadhihi alwawul jama'a. Ma'ana tun da dai shi ma wancan yana tabawa zalimun li nafsihi din, ai ko a misalin da muka bayar da kuɗi, ai wanda ya ɗauki 200 ya fi wanda shi ko baya ɗaukan ko sisi, ko ba haka ba?
To kenan dukkan su jannati adnin yadkhuluna ha, za su shiga aljanna da rahmar Allah. Allah ka bamu. Abu na biyu, shi karatun Alƙur'ani, duk kowa yana tsoron ranar tashin alkiyama ya je ya shiga wuta. Isa malamai suka ce man arada an yanjuwa min al-yawmi thaqili fa alaihi bil qawli thaqil. Duk wanda a rayuwarsa yana so ya kuɓuta daga wani yini mai girma, mai nauyi, mai cike da wahala, shine ranar tashin alkiyama. To fa alaihi bil qawli thaqil. An kira ranar tashin alkiyama wa yadharuna wara'ahum yawman thaqila. Ma'ana ranar tashin alkiyama rana ne mai yini mai nauyi, domin rana ce na firgici, rana ce na tsoro, rana ce na tashin hankali, rana ce na gigicewa, rana ce na shiga maye, rana ce da mala'iku ke saukowa ƙasa, rana ce da ake tono kaburbura, rana ce da ake tona asiri, rana ce da ake hisabi, rana ne da rana za ta sauko kan mutane, rana ne da ba inuwa, rana ne da hankali zai tashi, za a gurfanar da mutane. Kaga rana ce ke cike da wahala. To duk wanda yake so ya kuɓuta, fa alaihi bil qawli thaqil, to ya riƙe qawlu thaqil. Menene qawlu thaqil? Ala wa huwa alquran, shine alqur'ani. Qala jalla wa ala inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Allah ya ce zan saukar maka da magana mai nauyi ya kai Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. To tunda ku yara ne, ya ake yi mutum ya iya karanta alƙur'ani, ya gane shi, ya san falalansa? Saboda babu abun da aka ce wa manzon Allah ya nemi Allah ya ƙara masa sai ƙur'ani kaɗai. Allah bai ce ka ce ba ni kuɗi ba, muna son kuɗi ba, bai ce ƙara mun lafiya ba, ƙara mun tsawon shekaru, ba ni mulki. A abla wa qur rabbi zidni ilma, ai wa qur rabbi zidni ilman bil qur'an. An ce manzo Allah ka ce ya Allah ka ƙara mun sanin ilimin alƙur'ani. Shi yasa Ibnu Taymiyya babban malami ne a duniya, wanda duk duniya ta yadda shi malami ne, da ɗan shi'a da ahalus sunna da koma me yake, in dai mutum ya ce shi ya san abinan Ibnu Taymiyya malami ne. Ibnu Taymiyya ya yi rubuce-rubuce ba iyaka, littattafai a kowane fanni, ya sha gwagwarmaya, kuma ba a taɓa waɗanda mutane suka yi hasada da shi irin Ibnu Taymiyya ba a kusa-kusan nan. Malamai na gaba da shi, jahilai na gaba da shi, masu kuɗi na gaba da shi, masu sarauta na gaba da shi. Ƙarshe sai da aka kai shi gidan yari, a gidan yarin ya rasu. Amma abin da nake so in gaya mana, duk layin da ka shiga Ibnu Taymiyya yana da magana a kayi, amma dab da zai rasu sai ya faɗi wata magana. Ya ce nadimtu ala diya'i auqati fi gairi ma'arifati ma'anil Qur'an. Ya ce ba abin da ya ɗaga mun hankali na dama da na ga cewa na yi asara, na ɓata lokaci na, ban mai da hankali wajen gane ma'anan miye alƙur'ani tsantsa yake magana a kai ba. Ya ce wallahi na yi ɗan da na sani. Ka gane cewa alƙur'ani littafi ne mai girman gaske. An ce alƙalbu idan tala'a bil qur'ani lam yudkhilhu al batil. Duk zuciyar da ƙur'ani ya fara cika ta, ɓarna ba ta shiga cikin wannan zuciyar. Yanzu kun ganku ko yaran nan, da yaddar Allah da rahamar Allah ɓarna ba zai shiga zuciyarku ba, domin mai alƙur'ani ya fara shiga zuciyarku, ya yi na so ya yi tsab. Kun yi haddan alƙur'ani, kun samu nitsuwa, mala'iku suna tare da ku. Allah ya ce ku ne ahlullahi wa khassatu, ku ne in Allah kowa in gwamna ya ɗabi nasa, sarki ya ɗabi nasa, kowa ya ɗabi nasa, to makarantan alƙur'ani su ne na Allah. Makarantan hadisi kuma ahlul hadisi hum ahlur rasuli, mutanen malaman hadisi su ko na manzon Allah. Jama'a ba dai wanda ya kai na Allah, ko ba haka ba ne? Shi yasa Abdullahi ibn Mas'ud ya ce law safatil qulubu lama shabi'at min kalamillah. Idan zuciya ta tatu ba ta gajiya da maganan Allah, shine alqur'ani. To ku 'yan yaran nan da ake so ku ɗoru akan layin karatun alƙur'ani, yaya za ku yi? Ana yin karatun alƙur'ani ne ta wa'annan hanyoyi.
Hanya na farko shine cewa ka ji da gaske kayi niyya za ka haddace wannan littafin dan Allah, dan Allah ya baka lada ya saka a aljanna. Domin idan mutum ya yi haddan Alƙur'ani, ba shi ɗan ba, iyayenku nan da suka ɗauki ɗawainiyanku aka kawo ku nan kuke karatun Alƙur'ani, su ma suna da nasara. Ranar tashin alƙiyama Allah zai kira babanki, ya kira mamarki, ya kira babanka, ya kira mamarka. Idan a gidanku akwai mahaddata ɗaya, biyu, uku, duk gaba ɗaya albarkacinsu a kira babanki, a kira mamarki, sai a musu ado daga Allah. Jama'a, ya kuka ga ranan da ake sallah ko ake biki na musamman, idan sarki ya yi ado ya fito, baya zama abun kallo? Kai, idan yau aka ce ana aurenki, za a je a yi walima, in ta caɓa ado ranar amarya ba abun kallo ba ne? Duk wanda aka ce yau ranar bikinsa ya caɓa ado ba abun kallo ba ne? To ranar tashin alkiyama ba fa irin zani na duniya ko les ba ne ko Cote d'Ivoire ko waye ko waye ko 'yar England ko waye, a'a, wani irin ado ne daga Allah wanda hasken adon, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya fi hasken rana da wata. Sai a sawa babanki, sai a sawa mamarki. Kamar yadda kuka gani nake zaune a nan ɗinnan, kowa na kallo na, muƙaddara kamar nan ne high table, sai a ce babanki ya zauna a can, ga mamarki suna jere. Sai mutane suna cewa, ya Allah, waɗancan suwaye ne? Mala'iku ne ko annabawa ne ko suwaye? Sai a ce duk ba ko ɗaya, iyayen yarinyan nan ne da ta dage da karatun Alkur'ani, iyayen yaron nan ne da ya dage da karatun Alkur'ani. Allah ya musu wannan tukuici saboda ku kun dage da karatun Alkur'ani. Akwai wanda baya son baban sai samu wannan ni'ima? Akwai wacce take ba ta so mama ta samu wannan ni'ima? To in kuna so iyayenku samu wannan ni'ima, to fa alaikum bil qur'ani, ku riƙe karatun Alqur'ani, ku ci gaba da karantawa dare da rana. To me kake tunanin da shi kuma wanda aka samu darajar saboda shi? Yanzu misali, wata rana an je taro lokacin Yariman Bakura ko wani gwamna dai, da aka zo ana taro, da wani dattijo ya zo, sai duk kowa ya tashi ya tsaya. Sai wani ya tambaya ya ce, wannan dattijon ka shi waye ne? Sai aka ce ai baban gwamna ne. Sai ya ce a'a, an tashi wa gwamna dai kenan. Domin dattawa irinsa sun fi 100 suka wuce anan bawan da ya tashi musu, amma da baban gwamna ya zo sai aka tashi masa. Kenan ɗa ya ci albarkan waye? Babansa. Ma'ana baba ya ci albarkan waye? Ɗa. Aba'ukum wa abna'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a. Da ‘ya'yanku da iyayenku ba a san waye zai fi amfana da juna ba. Ta yiwu yanzu sai ɗa ya amfana da baba, sai baba ya amfana da ɗa. To wannan layi na farko kenan, ku riƙe karatun Alƙur'ani, alheri ne a gare ku. Abu na biyu shine, idan kuna karatun Alƙur'ani ƙwaƙwalwanku za ta buɗe. Kun gane ko? Ƙwaƙwalwa tana buɗewa, ƙwaƙwalwa tana toshewa. Kun fahimta? Ƙwaƙwalwa tana buɗewa, ƙwaƙwalwa tana me? Tana toshewa. Idan mutum yana son ƙwaƙwalwansa ta buɗe, shine ya kama karanta Alƙur'ani. Allimu auladakumul Qur'an wal Qur'anu yu'allimuhum kulla shay. Ku koyar da yaran ku ƙanana Qur'ani, Qur'ani zai koyar da su komai. Idan a boko ne kaga wanda yake iya karatun Alƙur'ani, to sai kaga karatun boko yana bashi sauƙi. In a law ne, in a likitanci ne, in a sciences ne, in a duk abun da yake yi, sai Allah ya sa abun yana bashi sauƙi, yana riƙewa, saboda Ƙur'ani da ke shiga ƙwaƙwalwansa yake masa caji. Shi yasa ƙa'idan magabata mafi rinjayen su a da, duk wanda ya zo ya ce bari in yi karatun hadisi, bari in yi karatun fiqihu, bari in yi karatun kaza, sai su ce ka haddace Qur'ani? In ya ce a, sai su ce je ka haddace Qur'ani, zai zama ka mabudi a wannan. Shi yasa yanzu mafi rinjaye mu ne nan, mafi rinjaye yanzu ka je ka ga ƙasar Saudiya, duk malamin da kaga an ce malami ne wane, to mahaddacin Qur'ani ne. Dan tun suna shekaru 13, sha kaza waye sun haddace Qur'ani, to duk abin da suka dora za su iya shi, domin Alƙur'ani mabuɗi ne da yake sa mutum ya iya gane komai. Kenan Alƙur'ani alheri ne a wajen ku, wajen ku riƙe shi ku ci gaba da karanta shi, ya zama shine abokinku. Ko damuwa kika ji ko wani abu ya dame ki, in dai mutum ya karanta Alƙur'ani zai samu waraka.
Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahma. Allah ya ce ina saukarwa daga alqur'ani abin da yake waraka ne da kuma jin kai. To abu na gaba, ya za ku yi ku yi haddan tun da ku yara ne? Ita hadda akwai abin da take buƙata. Na farko, hadda tana da bukatan alizimci ƙur'ani kala ɗaya. Kun gane ko? Yanzu ni wanda ya bani ƙur'ani kyauta da na fara hadda da shi, Malam Ladan a anguwan Fantami, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Har na gama hadda wannan ƙur'ani shi nake yi da shi. Kar ki yadda, kar ka yadda kana canja ƙur'ani. Wani mai faɗin takaddu, wani wanda yana ɗan shiga shafi irin na bagadadiyan nan, wani mai fassara, wani mai kaza, ba ruwanka, ka riƙe ƙur'aninka, ka yi tamin ɗinsa ya zama ƙur'aninka guda. Wannan na daga cikin abin da ke taimakawa mutum. Domin abin da ya sa lokacin da kake yin hadda kana kallon ƙur'ani, wani in ya ɗan saba riƙe shafi har sai ka ɗan ga ɗan alaman wajen. Lokacin da ka zo kake ba wa malami hadda, kana haka sai ka ga Allah ya kama wannan shafin an buɗe ma shi, kana gani kana karantawa. Ko ba ku taɓa gani irin wannan ba? Mutum yana karantawa, in ya zo ƙarshen shafi ma yana ganin na zo ƙarshen shafi, ba fa ƙur'anin ya buɗe ba, amma Allah yana nuna masa yanzu ka zo ƙarshen shafi, juye shafin, yanzu kana tsakiyan shafi. Wallahi wani har yana gane aya ta kaza nake. Abu na farko kenan, lizimtan ƙur'ani guda. Abu na biyu shine ɗaukan daidai da kai. Da Allah ya yi mu dukan nan ko ba iri ɗaya ba ne. Yanzu kun gan mun na a ƙarfi ba daidai muke ba. Akwai wanda yanzu inda ɗaɗɗe za a yi faɗa nan duk sai ya daka mu. Kenan me ya fi mu ƙarfi duka ko? Akwai wanda kuma in za a yi ɗaya bayan ɗaya masu analysis za su duba duk ya fi mu kyau ko ta fi mu kyau, kaga shi ma ya fi mu ta nan ko? Akwai wanda kuma in layin shekaru za a yi duk shi ne a gaba da mu. Akwai wanda in tsayi za a yi gasar tsayi duk ya fi mu. Akwai wanda in gasan guntanci za a yi shi zai ci. Akwai wanda in an zo gasan ɗiban girki sai ya ɗebi plate 12, shi kuma ta nan zai ɗauna ɗaya. To haka Allah ya ƙwaƙwalwar mu daban-daban. Yanzu wani zai iya ɗaukan shafi a yau, amma wani ba zai iya shafi ba, zai iya rabin shafi. To mai shafi ya ɗau shafi, mai rabin shafi ya ɗau rabin shafi. Kada mutum ya wuce abin da ya san zai iya. Idan kana ɗaukan abin da za ka iya daidai a ƙur'ani, idan yau ana baka aya ɗaya, na gwada akan yarana kuma dama na sha gwadawa. Akwai ɗalibin da ya zo yana karatu a wurina, ban taɓa ganin ɗalibi mai himma irinsa ba tun da Allah ya halice ni har yau. Daga wani ƙauye yake zuwa sai ya faso cikin jeji. Lokacin tsakanin anguwanmu da Galdimari jeji ne sai ka fasa, lokacin ba barun da gaba ɗaya. Kullum dare da tocilansa zai biyo jeji ya zo shi ba shi in wata ayar in ta kai layi ɗaya baya iya ɗaukar da sai ya ce a raba mar. Sai a gaya masa sai tocilan sai ya sake haska ya koma. Amma cikin shekara 11 wallahi sai da ya zama haddacin Alkur'ani har yana jan baki. Ban taba ganin mai himma irin shi ba. To ni na gwada akan yara na, akwai yaron da in na bashi haddan aya ɗaya baya gane baki, washe gari sai na zana shi. To amma yanzu kuma sai ka runtuma masa ayoyi kuma sai ya je ya kawo. Ka'idan Qur'ani kenan. Idan da baka iya kawo aya, ka dage kana iya ayan, to akwai ran da zaka iya kawo aya biyu. Idan ka riƙe aya biyu, akwai ran da zaka iya uku. Har za a zo rabin shafi, akwai ran da zaka kawo shafi, akwai ran da zaka kawo. Wallahi yanzu muna da ɗaliban da suke zama a ba su yau gobe su kawo shafi uku, amma da ba su iya kawo aya biyu. Kenan kowa ya ɗauki me gwargwadon abun da zai iya. Abu na uku shine in kana so kai shine akwai gasa. Ya za a yi wannan ɗan yaron ya wuce ni? Ya za a yi wannan ajinmu ɗaya ya wuce ni? Ya za a yi wannan yarinyan ta wuce ni? Ya wuce ni, ni ma sai na wuce shi. Fastabiqul khairat. Akwai wani yaro ɗan gidan Malam Adamu Nijar, ana ce masa Mustapha.
Mustapha almajirina ne, a wajena ya yi hadda. Kuma yaron nan ya yi hadda, ya gama haddace Ƙur'ani tun yana primary 5. Kwanan nan ma ya zo wajena, yanzu yana Saudiya, yana masters ɗinsa. Idan an zo daura kullum ba na manta, nakan zo ina tsokanan ce zo Mustapha, sai ya zo da ruwansa da dibino a cikin Ramadan. Yana cewa jama'a ku zo ku ga mahaddacin Ƙur'ani baya azumi kuma Allah ba zai kama shi ba. Mahaddacin Ƙur'ani ne, to yaro ƙarami ne bai kai azumi kuma Allah ba zai kama shi ba. To su suna gasa ne a cikin aji. Ko mu lokacin da muke hadda, ba na manta akwai wata mata, yanzu zan ce mata na ita ma ƴaƴanta, wani ɗanta ma ina ga ya kusan ni, Aishatu Musa B, akwai Aishatu Musa A, akwai kuma wani ɗaya daga cikin abokanmu da Allah ya masa da shaidan ya rinjaye shi tun muna izu 10, shi kuma ya samu jarrabawa ya shiga layin lalacewa, Allah ya dawo mana da shi kan daidai. To gwagwarmaya ake, mutum ko rashin lafiya ya sai ya dawo, amma dai ni na san a lokacin duk gwagwarmayar da aka yi ba su wuce ni ba, amma dai ana gwagwarmaya ake. Na san lokacin da wannan Aishatu Musa A da Aishatu Musa B, wannan ta kawo hadda, wannan aka kama ta, sai da suka daku kan bakin cikin wannan ta wuce ta. Jama'a in ana ga yanzu, amma idan mutum ya zama soko, kowa ya kawo hadda shi bai kawo bai zo ya ta dariya, to wannan soko ba abin da zai yi kenan. Ni a ka'idan wajen da nake karantarwa, idan na baka hadda shafi guda, idan ka zo ƙarshen shafi, ayar ƙarshe, ƙarshen ta wallahu bi kulli shay'in alim, sai na ce maka ba haka ba, ashe asalin ƙarshen ta wallahu ala kulli shay'in qadir, sai ka kasa fada. In na gyara na ce maka wallahu ala kulli shay'in qadir, to shafin gaba ɗaya ya rushe. Wala na rusa shi kenan. Sai ka koma ka sake wannan hadda. Me yasa nake haka? Shine idan ka je ka gyaro gobe ka zo kana zuwa wajen sai da kanka zaka ce wallahu ala kulli shay'in qadir. Kuma daga nan har ka mutu in ka sake zuwa wajen ba za ka bata ba. Amma in na barka ka wuce to za ka iya sake mantawa. Amma yanzu bakin cikin na tare ka anan, kullum in ka zo wannan wajen ba za ka manta shi ba. Ina fata an gane wannan hikima ce. To kenan ana buƙatan wannan ya kawo. To ana haka wallahi tallahi 'yan mata waɗanda suke jami'a waɗanda suka yi kuka cir da hawaye a ajina ba za su irgu ba. Gemu ya yi kuka ba duka fa ba bulala. Wallahi wata yarinya kwanan nan ta gama FCE tana hadda, an kusa aurenta, babanta ya ce sai ta ƙarisa hadda, zai mata kaza zai mata kaza. Na ce to ni kuma da ina nan akan ka'ida na, in ka ɓata hadda ta rushe. Ta zo ta yi ta yi hadda ta rushe. Wallahi yarinya na ce ta hika tafi, da ta tashi kawai da ta yi sanda da ta faɗi yadda ka san damin rake, wallahi su ma ta yi sai da 'yan mata suka yi tangire-gire aka je da ita ofis. Ina ga kusan awa aka yi sanda ta farfado. Ya gane ko? Ya nuna mai akwai gasa kenan, akwai son abun a zuciya. To son yin abu na daga cikin abin da yake taimaka a yi hadda. To ya za a yi haddan? Ana yin hadda ne kamar haka. Idan yanzu malami ya zo ya baki shafi ya ce yi hadda, muƙaddara suratul jumu'a, yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi al-malik al-quddus al-aziz al-hakim. Muƙaddara shafin suratul juma'a, shafi na farko, ba wannan gajeren shafi na ƙarshen ba, shafi na farko, muƙaddara yana da ayoyi guda 9. To idan yanzu an baki lokacin da malami yake karatu, to ya zama hankalinka da hankalinki ya rabu biyu, kana kallon bakinsa kana kallon ƙur'ani. Mun gane ko? Domin idan baka kallon bakin malami ba za ka iya ganewa ba. Shi ƙur'ani la yu'khadhu illa bil mushafaha. Ba yanda za a yi ka iya karatun alƙur'ani sai da mushafaha. Wallahi da wani zai iya karatun alƙur'ani ba tare da mushafaha ba, to da manzon Allah ne farko. Amma manzon Allah bai iya karatun ƙur'ani ba sai mala'ika Jibril ya koya mar. Mala'ika Jibril wa yake koyar da shi? Rabbul izzati wal jabarut. Wa innaka latulaqqal qur'ana min ladun hakimin alim.
Shi yasa shi ma manzon Allah shi ya koyar da sahabbai, sahabbai suka koyar da tabi'un, tabi'un suka koyar da tabi'ut tabi'in, salafu suka koyar da khalafu, jilun ba'da jilin ila yawmina hadha, ila an yarisa Allahu al-ardha wa man 'alayha. Ba yanda za a yi mutum kawai zo ya zo yana ya koyi karatun Qur'ani haka kawai, yana buɗe baki za a ce wannan bai san me yake ba. An gane ko? Idan malami ya karanta ya ce yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ard, sai ya tsaya, sai in gane ard da dalun ya tsaya, a sai in kalla a wannan dadun, ashe haka ake yin dadun in za a tsaya kenan. Ba zan ce wa ma fil ard, wasu zaka ga sun ɗebe kaurin nan na dadun da alaman dadun gaba ɗaya ba shi, wa ma fil ard, ard, ma'ana sai an ji wannan kuwa da sauti da alama na kaurin bodun. Idan malamin ne ya gama karanta miki wannan shafin ko ya gama karanta ma shafi, yanzu kaga ba shi zai ma hadda ba, ba shi zai miki hadda ba, hadda kowa shi zai yi. To yanzu abin da za ki koma, za ka koma sai ku koma gida, sai ki ɗauki juz'inki ki buɗe yusabbihu. An gane? Yanzu ka buɗe juz'inka ka duba yusabbihu, sai ka fara hadda. Kana tuna bakin malami ya yake karantawa, kana tuna ya aka karanta ma, sai ka karanta yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi al-malik al-quddus al-aziz al-hakim. Sai ki sake maimaitawa yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi al-malik al-quddus al-aziz al-hakim. Zaki yi sau ɗaya, sau biyu, sau uku, sau huɗu, sau biyar, sau 10, sau 15. Kina tuna bakin malami, kina kallon ƙur'ani, kina karantawa sau 15. Yanzu kin karanta yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ard sau 15, rufe ƙur'ani, zauna haka, gwada karantawa yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi al-malik al-quddus al-aziz al-hakim. Kin karanta, ya karantu, kin haddace kenan, to maimaita shi sau 15. Ma'ana yanzu an yi ana kallo, ana tuna ya malami ya karanta sau nawa? Sau 15. An haddace aya, za a maimaita ta sau nawa? Sau 15. To daga nan sai ka ciri zuwa aya ta biyu, huwa alladhi ba'asa fil ummiyina rasula. Ka karanta kana kallo kana tuna ya bakin malami yayi sau 15. Ka rufe ka yi sau nawa? Sau 15. Daga nan sai ka tafi aya ta uku sau 15, ka yi zango na farko kenan, shine ake ce masa aljam'u tasalsuli. Ma'ana zango na farko kenan. Ka yi, an yi aya ɗaya, in yi aya biyu, kin yi uku. Yanzu sai ki rufe ƙur'ani, sai ki rufe ƙur'ani, sai ki jero aya uku nan a jere, ki ga kin samu arrabtu. Domin ta yiwu in kin karanta yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi al-malik al-quddus al-aziz al-hakim huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Sai ayata wani sai ma menene kai na manta ta ukun nan. To idan kika manta ta ukun nan, ba za ka ce bari in buɗe Qur'ani in gani sai in ci gaba ba. A'a, wannan aya ta ɗaya da ta biyun sun rushe. Kawai sai ki sake buɗe ƙur'ani, sai ki sabuwar hadda, aya ɗaya, aya biyu, aya uku a jere. Sau 15 kina kallo, ki rufe, sai ki jero su aya ukun ba tuntuɓe sau 15. To yanzu an yi zango na farko kenan. Zango na biyu zai tashi daga kan aya ta huɗu ne. Ita ma aya ta huɗu ana kallo ana tuna ya malam ya karanta sau 15. A rufe a yi hadda sau 15, a tafi aya ta biyar haka, aya ta shida, an samu zango na biyu. To idan kika samu zango na biyu, to yanzu daga aya ta huɗu zuwa aya ta shida shi ma sai a rufe a kawo shi. Idan an kawo shi daidai sai a maimaita sau 15. In an samu tuntuɓe ya wargaje, sai a sake sabuwar hadda sau 15. To yanzu ba mun samu zango na farko, mun samu zango na biyu ba, to sauran arrabtu. Ba za a ci gaba da aya ta bakwai ba, sai ki dawo ko ka dawo, sai a yi sabbihu lillahi ma fi samawati, a yi aya uku.
Wannan tsakiyan da aka yanke tsakanin aya ukun farko da aya ta huɗu sun jonu ko ka manta? Idan Allah ya taimake ka gadar ta yi ƙarfi fit ka wuce, to sai ka maimaita ayoyi zango na farko da na biyun nan sau 15. Idan aka samu gada ta rushe, to ta rushe ma da karatu. To yanzu tun da ta rushe, ba za ka koma daga aya ta farko ba ne, a'a, yanzu za ka yi rabtu ne, aya ta uku da aya ta huɗu, ƙarshen ayanka na zangon farko da farkon ayanka na zango na biyu, su za ka haɗa ka niƙa su sau 15 ka ɗaura wurin. Haka za ka yi a wancan. Idan ka gama shafi sai ka maimaita sau 15. Da girman Allah da yardar Allah wannan hadda ta zauna kenan. Kun san akwai wani abu, duk ɗalibi idan ya zo gaban malami, akwai malamin da yake tafiyar da haddan ɗalibi 50, akwai mai tafiyar da 30%, akwai malamin da yake tafiyar da haddan ɗalibi 70%. Kun gane ko? Za ka ga ka iya a gida, ka ce abokinka ya kama ma ka iya, amma abun mamaki kana zama a gaban malami sai ka ji haddan ka rasa. Wani ne kullum in ya zo in ta kama shi a hadda, ce menene? Ya ce mun wallahi yana yin haddan nan ta yi kiliya, ya ce amma yana zuwa yana zama sai ya neme ta ya rasa. To in Allah yadda in aka mata irin wannan nikan, malamin yayi yayi ya tafi da 30%, in ku aka samu 70%, ai ko a lahira ne mutum ya sha. To wannan fa shine yadda ake hadda. Idan mutum ya lizimci wannan, to kullum yana karatu yana ganin bakin a idonsa, kuma haddar ta zauna, kuma yana yi na ba yana yi na gaba na tafiya lafiya kalau. Wannan shine yadda ake so mutum ya hadda. Bayan wannan, idan ku yara ne, akwai abun da ake yi, ce baba saya mun MP, baba la'alla in waya ne a sa memory kawai, ba kaza ba kaza, iya aji abu na musamman ma dai MP. Don Allah ya yi mu da ƙurra'u masu yawa, musamman waɗanda suke da itikani sosai irin mai shawe, irin Husari da sauran waɗannan. Ya zama sauraro yana daga cikin abin da ke taimakawa ɗalibi ya yi karatu. Mana kin je kin yi hadda, kin gaji, za ki ɗan yi bacci, za ki huta, kina ɗan aiki, kina ɗan shara, sai a kunna kuma jin da ake yi yana sa a ji an riƙe karatun da ake yi. Kullum ina ba da misali, tun muna hadda ba mu wuce izo 20 ba, da ƙafa za mu taso mu zo har bakin cross daga anguwanmu can Fantami. Akwai wani wanda yake dobin na kaset, za mu samu kaset ɗin Indiya mu kai, sai mana dobin na mai shawi. Sai da muka da na yi asusu na sai irin rediyo mai kaset, mai abana mai kaset ɗin nan. To a lokacin idan muka yi hadda, sai muka samo kaset na mai shawi na Suratul Ma'ida, muna ji, muna izo 20 fa, amma za mu ji in ya ƙare musa. Wallahi da muka zo yin haddan Suratul Ma'ida, yanda kasan bulus in ji wani ko, to haka muka yi ta. Saboda mun jima muna jin wajen tun kafin mu zo, ba gyaran wasali, ba kaza ba kaza, lafiya kalau. Ashe yawan sauraro na sa hadda ta ƙara ƙarfi. Ina fata kun gane ko? Ku zama masu yawan sauraron karatun Alƙur'ani, yana sa sai hadda ta zama tana da ƙarfin gaske idan mutum ya dage da wannan. Bayan wannan, daga kusa daga ƙarshe, na ga dama an ce mun tsakanin magariba da isha ne, nima kuma ina da wani harkoki na. A kusa daga ƙarshe, fatan da nake yi shine ku je ku ɗauki Alƙur'ani ya zama muku aboki. Mana shi Alƙur'ani, an ce Alƙur'anu kasahibi, Alƙur'ani kaman aboki ne. Idan ka bashi lokacinka sai ya baka sirrinsa, idan ka ƙi bashi lokaci ba abin da zai san maka na cikin sirrinsa. Ma'ana duk wanda yake so ya gane Alƙur'ani, ya san ma'anan Alƙur'ani, ya haddace Alƙur'ani, Ƙur'anin ya zauna a kan shi, to ya zama yana da wannan. Sannan ku zama kuna da lazimi, ko izu ɗaya kake da shi to kana maimaitawa, izu 2 kana maimaitawa, rabin izu kana maimaitawa, sura ɗaya kana maimaitawa. Idan mutum yana wannan, to sai ka ji cikin 'yan shekaru kaɗan mutum ya haddace wannan littafi da rahamar Allah. Muna roƙonka Allah Ubangiji ka mana baiwa da haddace littafinka, wanda Allah ya musu baiwa da haddacewa.
Allah ka sa hadda ta zama mutum ta zauna gangaren. Allah ya sa wannan Alƙur'ani ya cece mu a ranar tashin alkiyama. Wannan kam da aka shirya da MSS take shiryawa, Allah ya saka muku da alkhairi. Wannan tunani da kuka yi gaskiya tunani ne mai kyau, basira ne mai kyau. Muna roƙon Allah ya sa dalilin wannan halin da muke ciki na matsatsin rayuwa a Najeriya, Allah ya kwarinye mana rashin tsaro, Allah ya kawo mana ƙarshen sa. Iyayenku da suka ɗauki ɗawainiyanku, Allah ya ƙara musu buɗi, Allah ya saka musu da alkhairi. Da mu da ku duka, Allah ya sa mu yi tozali da juna a kunna mana wannan zaman da muka yi ranar tashin alkiyama, dukkanmu mun shiga aljanna. Kowa babansa ya shiga aljanna, kowa mamarsa ta shiga aljanna, da mu da malamanmu dukkanmu mu ganmu a gidan aljanna, muna hira, muna kishingide, muna shan kayan daɗi, muna cikin gidan aljanna da rahamar Allah. Allah mana wannan baiwa. Ganin lokacin sallar isha ya riga ya tun ɗazu, ina ga ko 'yan waɗannan kalmomi na faɗa in na takaita a nan, na ga insha Allah an samu wani ɗan guziri. Domin lokacin da kuka ban letan, sai kuka ce mun za abin da kuka rubuta a jiki, kuka ce za a yi magana akan muhimmancin ilimin Alƙur'ani. To ni kuma sai da ɗauka manya-manyan ɗalibai ne aka tara. Da na zo na ga yara, shine na yi ƙoƙari in wajjaha abun yadda dai za su fahimci me ake nufi, amma wancan topic ɗin ba shi muka yi ba. Ina fata mun gane. Sai a yi haƙuri da ɗan abin da ya samu, ba lallai ne a samu abin da ake so ba. Muna fatan Allah ya taimake mu. Amma in munasaba irin wannan ta faru, to a ce ga irin waɗanda za a yi wa maganan dan ka shirya waɗanda za ka yi wa magana. Muna fatan Allah ya taimake mu. Sallallahu wa baraka ala hada.